الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Ka zo boda.
أكرمكم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا همات الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci na sunna, babban masallacin Juma'a da ke wannan anguwa ta Dubeli, masallacin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Ad-Doktor Abdullahi Balalau, ƙaramin tsuntsu da babban gida. A kuma cikin wannan gari na Jimeta Yola, fadar jihar Adamawa. Ba don komai ba sai saboda taro na wato kwamitin da'awa na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya. Wannan kwamiti yana ƙarƙashin jagorancin babban limamin da'awa na ƙasa, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautin Sunna.
Kura tun kina ƙarama sunan ke ɓaci wajen 'yan bid'a. Wannan kwamiti da amincewar shugaban ƙungiya na ƙasa yakan shirya irin wannan program lokaci-lokaci kuma daga jiha zuwa jiha. Wanda aka yi a baya kamin Ramadan an yi shi a jihar Filato. Wannan karan kuma ga mu a jihar Adamawa, jihar shugaban Izala na ƙasa. Shi yasa wannan karan wai akwai wani gyale da ake sayarwa a Saudiya. Gyalen yana da ɗan tsada haka, yana da ɗan zafi kaɗan. Ana cewa gyalen wai hajiya ta zo da kanta. Wato da wuya wajen sautu ko tsaraba kaga an tinkari nan. Idan kaga an tinkari nan to hajiyar ce ta zo da kanta. Yau kasancewar jiha ce ta shugaba, da yakan kai ziyara sauran jihohi, to yanzu kuma a jiharsa. Wannan yasa shugaba ya ɗan yi dogon kiwo rabon shi da Adamawa kusan tun washe garin sallah. Amma kuma saboda muhimmancin wannan program, duk abin da ake yi a taka masa burki aka shigo. Mataimakinsa na ɗaya, dattijo mai ba da tarbiyya, Sheikh Usman Isa Taliyawa, Abun Ra'ili Jama'ati Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, babban darakta na kwamitin sulhu na ƙungiyar Izala ta ƙasa, ya shigo muna tare da shi. Shi kansa daraktan da'awa ya kwana biyu bai halarci irin wannan program ɗin ba, amma yanzu jihar shugaba za a shigo, saboda haka tare da shi aka shigo. Ana rama ma ɗan kwana biyu don ban gan shi a jihar Filato ba, amma da yake za a shigo jihar shugaba, dole rufa wa shugaba baya. Ana rama Nasiru Gwandu, kai ma ban ganka a jihar Filato ba. To amma yanzu za a zo jihar shugaba, wa'annan duk masoya ne, akwai bukatan a ce sun shigo sun rufa wa shugaba baya. Wannan yasa maluma ne a tare a nan, da za a yi ta jero su ɗaya bayan ɗaya ba za su kare ba hatta maɗala ilfajar. Saboda haka wa'azin yau sai dai ya zama abin da ake cewa taɓa kalashi. Allah ta'ala ya samu dace. To ku saurara ku ji. Wato ita sunna tsari take da shi. Sunna ba da ka ake yi ba, tana da me? Tana da tsari. Wato wannan tsari shi ake cewa manhaj. Wato sunna tana da manhaji nata. In dai kai Ahlus sunna ne, to wannan manhajin baka da zaɓi, dole ka bi shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake yafi kowa ƙwarewa a duniya wajen bayani, ya ba mu samare na wannan manhaji din a cikin hadisinsa ingantacce wanda muka saba karantawa cikin arba'un hadith. A wannan manhaji da ya ba mu sai ya ce addinu an-nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimin wa ammatihim. Malamai suka ce wannan gajeren hadisi ya ba da samare ne na manhajin Ahlus sunna gaba ɗaya. Duk wanda kaga ya sauka daga kan wannan hadisin ba Ahlus sunna ba ne. Ko ya ce muku Ahlus sunna, ku tsaya ku kalle shi da kyau, za ku ga sunna watakila kurba yayi, ba ya kwankwada ne cika cikin shi ba, ko kuma irin yan muna bara muna karuwa. Amma wanda ya kwankwaɗi sunna ya cika cikinsa tatil, to shi wannan manhajin ba a sauka daga kan shi. Bari mu ɗan karanta manhajin domin a fahimci yadda yake. Allah ta'ala ya samu dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addinu an-nasiha. Nasiha ita ce addini. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nasiha ita ce addini? Na'am, ai akwai sallah, akwai aikin hajji, akwai zakka, akwai sada zumunta, akwai kiyaye haƙƙin maƙwabtaka, akwai biyayya ga iyaye da sauran ayyuka na alkhairi da dama da duk suna cikin musulunci. Amma sai annabi ya ce addinu an-nasiha. Nasiha ita ce musuluncin gaba ɗayan shi, saboda muhimmancin nasiha cikin addinin musulunci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen aikin haji sai ya ce alhajju Arafa. Arafa ita ce me? Aikin haji. Kai ka san ba Arafa ce kadai ba, akwai dawafi, akwai Safa da Marwa, ko akwai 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 akwai. Amma me yasa sai ya ambaci Arfa ita kadai? Saboda muhimmancinta. Ana iya samun matsala a dawafi ko amma menene kuma iya gyarawa. Amma daga ran da ranar Arfa da daren Arfa baka samu tsayuwa a Arfa ba, to aikin haji sai dai ka ji asalansa an ci wawa an watse, sai dai haɗu da kai a tashar bala. Amma ba dai wannan aikin hajjin na wannan shekarar ba. Amma sauran akwai yan dabarbarun da za a iya bi a gyara saboda muhimmancin Arfa. In dai har ka samu Arfa, in Allah yadda ka zama Alhaji.
Sauran a san yadda za a in sujadar kabli za a in sujadar ba'adi za a in ma duka biyu za a rafka, amma dai ka sha. To wannan yasa manzon Allah sai ya ce Arfa ita ce haji. Wannan shine abin da matsayin nasiha yake da shi a musulunci. Me ake cewa nasiha? Malamai suka ce abin da ake cewa nasiha shine iradatul khair, san alheri. Shi yasa zuma idan aka tace ta sai a ce an mata nasiha. To wannan nasiha manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce addini. Wani zai yi mamaki, ba za ka yi mamaki ba in kana karanta Alkur'ani mai girma, idan ka ga dukkan annabawan da Allah madaukin sarki ya turo yadda suke ba nasiha muhimmanci. Wani annabi ne Allah ya fara turowa? Shine Annabi Nuhu alaihi salam. Cikin annabawa da suka ainihin yi da'awa kai a takbir, ko ba limamin da'awa ne da kansa ya shigo ba? A takbir, a takbir. Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, sautin sunna. Kura tun kina karama kika firgita yan bid'a. Annabi da Allah ya fara turowa shine wa? Shine Annabi Nuhu alaihi salam. To amma ku lura, Annabi Nuhu da ya zo ya faɗa wa duniya saƙon da ya zo da shi. Abinda tarihin duniya ya nuna, duk sanda ka zo da addini, 'yan duniya sai sun ce kai batacce ne. Ƙa'ida ce ta 'yan duniya tun daga tarihin duniya, ko ba za a daina ba har kiyama ta tsaya. Kai da ka riƙe addini kuma kai ake wa kallon ko ba ƙauye ko batacce ko mai tunani irin na mutanen da, sai dai an samu wata tsiya an ɗauko an jingina maka, matuƙar za ka riƙe addini. To tun zamanin Annabi Nuhu aka fara. Da suka kalle shi sai suka ce wai ya sauka akan shulda, su suna ganin shi a cikin bata yake. Annabi Nuhu ya yi wata magana a lokacin. Qala ya qaumi laysa bi dalalatun.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Annabi Nuhu ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, laysa bi dalalatun, ba bata ne tattare da ni ba, walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai ni dan aika ne, manzo ne daga ubangijin talikai. Ahlus sunna, in wani ya ce muku yan zafin kai, in wani ya ce muku yan wuce gona da iri, in wani ya gan ku da ragaggen wando ya ce kun tsallake ruwan ku sake, ko ya ce kun sa wandon ƙaninku, in wani ya gan ku kan addini ya ce muku yan ƙauye, ya ce muku gidadawa, kada ran ku ya ɓaci. Abin da za ku ce masa, ya qaumi laisa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Annabi Nuhu sai ya gaya musu saƙon da ya zo da shi wa duniya gaba ɗaya. Ya ce uballigukum risalati rabbi, abin da na zo da shi duka makasudin da ya sa Allah ya turo ni in isar muku da saƙon Ubangiji na. Sai ya ce wa ansahu lakum, sannan in muku nasiha. Kenan abubuwa guda biyu suka zo da Annabi Nuhu. Abu na farko ya isar da saƙon Allah, abu na biyu shine ya me yayi nasiha. Lalle annabi ya faɗi gaskiya, addinu an-nasiha. Ala ramma, Annabi Hudu sanda yawa mutanensa wa'azi sai suka ce wai shi wawa ne. Annabi Hudu ya ce ya qaumi laysa bi dalalatun.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Uballighukum risalati rabbi.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Sai ga Annabi Hudu yana cewa ya qaumi, ya ku mutane na, laysa bi safahatun, ba wauta tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai ni manzo ne daga ubangijin talikai. Kama an tambaye shi wani sako ka zo da shi, ya ce abin da ya kawo ni a duniya uballigu Ubangiji na. Sai ya ce wa ana lakum nasihun amin, kuma ni a gare ku mai nasiha ne, kuma mai nasihar amintacce. Ku ji yadda annabawa suke yin nasiha zuwa ga al'ummarsu. Ana nan ma ai Annabi Nuhu idan baka manta ba a cikin suratu Hudu ya faɗa wa mutanensa wata magana, ya ce wala yanfa'ukum nusi in aradtu an ansahu lakum.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
Ya ce ya ku mutane na, wala yanfa'ukum nusi, nasiha ta ba za ta amfane ku ba, in aradtu an ansaha lakum, Idan na yi niyyar in yi muku nasiha, in kana Allahu yuridu an yughwiyakum, idan Allah shi kuma nufinsa shine ya batar da ku. Ashe waɗannan annabawa gaba ɗayan su nasiha suka zo da ita. Annabi Salihu, Allah ya ce fatawalla anhum wa qala ya qaumi laqad ablagtukum risalata rabbi.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Yayi dan birni. Annabi Hudu yake cewa ya qaumi, ya ku mutane na, laqad ablagtukum risalata rabbi, haƙiƙa na isan muku da saƙon Ubangiji na. Sai ya ce wa nasahatu lakum, kuma na yi muku me? Na muku nasiha. Izan addinu an nasiha. Yace walakin la tuhibbuna nasihin, sai dai matsalar ku shine ba kwa san mai nasiha. Shi yasa duk lokacin da mai nasiha ya zo sai an samu matsala. Shi yasa idan maluman ƙungiya suna nasiha, maluman sunna suna nasiha, sai kaga makiyin nasiha yana jayayya da nasiha. Alarama, Annabi Shu'aibu fatawalla anhum wa qala ya qaumi laqad ablagtukum risalati rabbi wa nasahatu lakum.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Sai ga Annabi Shu'aibu yana cewa ya ku mutane na, laqad ablagtukum risalati rabbi, haƙiƙa risalolin Ubangiji na na isa muku da shi, wa nasahatu lakum, kuma na muku nasiha. Ashe ya ku bayin Allah, annabawan Allah gaba ɗaya me suka zo da shi? Nasiha ce suka zo da shi. Wannan ne dalilin da yasa Allah rama a cikin suratu Hud, a cikin suratu Tauba, sai Allah ya ce laisa ala du'afa wala ala al-marda.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله.
Full stop, full stop, full stop, full stop. In za a fita jihadi dole kowa fita aje da shi, amma sai Allah ya ce laysa ala du'afa, masu rauni in ba samu daman zuwa jihadi ba Allah ya ɗauke musu, babu laifi a kansu. Wala alal marda, haka nan marasa lafiya in ba samu daman zuwa jihadi ba an yi mai an ɗauke musu. Wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna, haka nan talaka tilik tilik miskinan za mataraba, za a tafi jihadi sai an yi amfani da doki bai da doki, wurin ya wuce aje da kafa, sai an barwa iyali cefane bai da cefanen da zai bar musu, sai an yi guzuri bai da guzuri. Wannan yasa babu yadda za a tafi da shi, kuma gwamnatin musulunci ba ta da kuɗin da za ta yi ɗaukar nauyinsa, wannan yasa bai je ba, shi ma sai Allah ya ce babu laifi. Amma duka wa'annan guda ukun, da addu'afa da almarda da allazina la yajiduna ma yunfiquna, har wato la yajiduna ma yunfiquna, dukkan su ba su zama marasa laifi ba sai sun cika wani sharɗi guda ɗaya. Menene sharɗin? Idza nasahu lillahi wa rasulihi, in sun yi nasiha ga Allah, sun yi nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ji menene nasiha ga Allah, menene nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah rama, idan baka manta ba, ƴan uwan Annabi Yusuf da suna so su yaudari uban, su yi awon gaba da Annabi Yusuf, qalu ya abana malaka la ta'manna ala Yusufa.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
To ya suke so a yi?
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Qalu suka ce ya abana, ya kai babanmu, malaka, wai menene damuwarka kan la ta'amanna ala Yusufa, ka ki ka amince da mu akan Annabi Yusuf, ka ki ka bar shi ya shigo cikin mu, alhali mu ɗin nan ƴan uwansa ne, dangi guda, uba ɗaya, me yasa ba za ka bashi dama ya shigo cikin mu ba? Wa inna lahu lanasihuna, kuma lalle mu a gare shi masu nasiha ne. Sun san me ake cewa nasiha, shi yasa suka yi amfani da wannan kalmar, suka yaudari uban har uban ya amince ya ba su wa, ya ba su annabi wato ainihin Yusuf, suka tafi da shi. Ana ramma, idan ka je suratul Namli, Annabi Musa ya yi kisan kai da kuskure. Wa ja'a rajulun min aqsal madinati yasa qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj.
وجاء رجل قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Annabi Musa bayan abin da ya faru ya faru, yanzu ga zama an yi a majalisar Fir'auna, an zartarwa Annabi Musa da kisa, wanted dead or alive. To a cikin majalisar Annabi Musa Fir'auna shi akwai Ahlus sunna a ciki, akwai mai imani a ciki, ya ɓoye imanin shi. Allah mun gode maka. Shi yasa kullawa izala sharri yake da wahala. In dai zaka taru kun kai uku ko huɗu, to akwai wakilinmu yana nan ciki. Kuna magana yana na'am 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 na'am. Ana kammalawa ku sha mamaki. Ko ina muna nan. In ka je kasuwa muna nan, jami'a muna nan, gidan gwamnati wakilanmu suna nan, bila muna nan, soja muna nan, police muna nan, muna nan, gidajen sarakuna ko ina wakilanmu suna nan. Shi yasa da wuya wani sarki ya mutu a Najeriya dan izala bai hau kujerar ba. Da wahala. Muna nan mun yi kwanto, mun yi. Allah ka gafarta, Allah ka gafarta wa gwamna da Ganduje ba dan ya mutu ba. Muna nan mun yi likimo. Allah, wata giwa tana faɗuwa ɗan sai ka ji dan izala, kawai sai ka ji ana innal hamdalillah a fada, kare sai yadda aka yi. Duka muna wuri. Duk shehunan ɗariƙan nan ba gidan da ba mu da wakili. Ƙarya nake? Mutanen Adamawa, ku shaida ne ko ba shaida ba ne? Kai ina Modibo Labi Jaɓi Lamba. Ga irin suna. Kai ina Modibo Jaɓi Lamba. Ni ke tsaye da Allah. Kai a takbir. Kun ga waɗannan siririn da kuke gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu wuju wuju da bid'a kenan. Wallahi idan yana fulatanci sai ka ɗauka ba ƙuraishe ne yake larabci. In yana fulatanci, kun gashi nan gurin haka nan. Za ku gashi ɗan siriri siriri. Tarar rajulan nahila fatazzarihi wa fi aswabihi asadun hasurun. Wa yu'jibuka dariru idza tarahu fa yukhlifu zannaka ar-rajulu dariru. Laqad azuma al-ba'iru bighairi lubbin falam yastaghni bil izami al-ba'iru. Yunawwaku thumma yudrabu bil harawa fala lubbun ladayhi wala nakir. Ga suna duk daga gidan shehu ne suka fito, amma suna nan suna yau bidi'a sai ta hamma da gyaran kafireto. Kwanaki za mu je ƙasar Kamaru, shugaba ya ce ina Modibo Jaɓi Lamba. Aka ce yana ne, ya ce ina Isa Ruga. Aka ce ku taso za a je ƙasar Fulatanci, ku je ku yi musu Fulatancin da tun da Modibo Adama ya bar ƙasar nan ba sake iri shi ba. Ana raba kana da ko ba kana? Mu yan izala ba mu kwan mu sai da zakara. Kuma abin da ya faru kenan. Muka je Kamaru, in ana Fulatanci wallahi zaka ɗauka ba Faransanci ne yake Faransanci. In sun gama kuma mu duk abin da aka faɗa mun ji ko da ba mu gane ba. Ba gidan da ba mana. Akwai wani babban shehu ya yi surutu kan izala, ɗansa ya matso ya ce baba ka daina wa'annan maganganu, kana sa muna jin kunya, kana zuba mana da mutunci. Ya yi shiru ya ce na fara jin ƙanshi ƙanshin izala a cikin gidan nan. Muka ce o sai yanzu ka san muna nan? Ai muna nan. Ga Malam Abdul Basir, akwai wani sarki a can wajen garinsu. Wallahi sarkin nan saboda yadda ya tsani izala, in ya ji sunan izala sai ya ji amai, saboda tsaba kawai bai san izala. Wallahi da Allah ya tashi kama shi, sai ga uwar gidan sarki ta ɗinka uniform na makarantar izala, ta zumbula hijabi har ƙasa. Sarki ya ganta ya ce hajiya me nake gani kuma haka? Ta ce ban gane ba, me ka gani? Ya ce wannan hijabin naki sai ka ce yar izala. Ta ce to yar izala yar izala ce mana. Ni yanzu ma na yi rijista makarantar izala zan fara zuwa. Malaman mun nan shirme kawai suke yi, banda wani marmanatu ba sa tsaya su karanta da mutane aqida. Sarki bai san sadda ya fashe da kuka ba. Ya ce hajiya yanzu ke za ki tona mun asiri, duk gidan nan ba ɗan izala sai ke. Sai ya fashe da kuka. Hajiya ta ce saurara mai martaba, in ki ka matsa mun lamba zan faɗi sauran, billahi lazi ba ni kaɗai bace.
Sarki ya ce banda ke ma akwai wasu a nan gidan. Ta ce hadda Ali. Kun san wane ne Ali? Babban ɗan sarki, in yau sarki ya mutu shi zai hau kujerar. Ashe har kujerar mun cinye, mai martaba bai sani ba. Mai martaba ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, dole a tantance. Hajiya koma can, a yi tinke koma gefe. Ya ce duk ɗan izala ya tafi wajen hajiya, duk wal gargajiyatu da gargajiyatu a zo wajena. Kun san me ya faru? Gaba ɗaya wajen hajiya aka tafi, ko kwara ɗaya bai zo wajen sarki ba. Akwai wani ɗansa Muhammadu, ya saba da yaron, kullum tare suke. Ya ga Muhammadu ya yi wajen hajiya, sarki ya riƙe hannun Muhammadu ya ce haba Muhammadu, ko kowa ya gudu ya bar ni, kai kan kai kan Muhammadu ka dakata waje na mana. Muhammadu ya ƙwace hannun sai ce sake ni mai martaba, sunna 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 sunna. To ga fadar Fir'auna an gama yin tsari, ashe akwai mai imani a ciki. Nan take fito ya zo da gaugawa ya samu Annabi Musa. Yana zuwa ƙala sai ya ce ya Musa, ya kai Musa, innal mala ya'tamiruna bika, innal mala yatashawaruna fi qatlika. Manyan gari sun yi ittifaki suna shawara za su kashe ka. Fakhruj, fita ka bar garin, inni laka minan nasihin, lalle ni a gare ka ina cikin masu yi maka nasiha. Annabi Musa ya karɓi shawara, fakaraja min haka ifan ya taraqab. Kenan wannan shi zai nuna maka me ake cewa nasiha da matsayinta a cikin addinin musulunci. Manzon Allah ya ce addinu an-nasiha. Na tsaya dogon bayani kan kalmar nasiha, lokaci ya ƙure. Ran da muka samu dama za mu ji menene nasiha ga Allah, za mu ji menene nasiha ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, za mu ji menene nasiha ga shugabannin musulmai. Shugabannin wa? Idan kuna da shugaba musulmi, gwamnan ku musulmi ne, ko shugaban ƙasar ku musulmi ne, wace nasiha ce Allah ya wajabta muku ku masa? Saboda kan 'yan siyasa su yi wasan kura da ku, su sa ku saukar ga manhaji na Ahlus sunna wal jama'a ba ku sani ba. Sannan mu ji menene nasiha ga sauran al'umman musulmai domin ku gane manhaji na Ahlus sunna wal jama'a. In za ka bi mu ka bi mu akai, in za ka so mu ka so mu muna kan shi, in za ka ki mu ba za mu sauka ba, muna nan daram dam daram daram. Subhanaka allahumma wa bihamdika, da yardar Allah madaukakin sarki. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatu. Mai wa'azinmu na gaba, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Balalau. Tare da shi akwai Alarama Nasiru Salihu Gwando. Alarama, ka ka karanta ko aya biyu kafin shugaba ya taso, saboda lokaci ya tafi, kowa ya san halin da ake.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ‘yan uwana ‘yan izala na wannan masallaci da kuma sauran ‘yan uwa daga ko'ina, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun san akwai doka a wannan jiha, kuma mu masu bin doka ne, ba za mu so mu saba wa doka ba. Karfe 10 ake dakatar da zirga-zirgan masu mashin, amma masu motoci suna iya wuce haka. Saboda haka wanda suke fita mafi yawa masu mashin ne, sauran da suke ainihin wato kan abin hawa moto suna iya saurara ko na minti 5 don mu yi godiya ne ga 'yan uwa wayannan mahalarta wannan taro mai albarka. Daga ko'ina an shigo saboda taron da'awa, kamar yadda Malam Muhammad Kabiru Gombe ya faɗi, ƙarƙashin daraktan da'awa na ƙasa Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina.
Na san mutanen jihar Adamawa kun shaida Izala sun shigo. An shaida ko ba shaida ba? Duk wanda ya shaida ya san sunna ta shigo Adamawa, kuma ya samu labari, kuma ya gamsu, shi ma ya samu tsaraba, ya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tun jiya mun gane daga masallatanmu gaba ɗaya. Masallatanmu na Juma'a, limamanmu jiya ba su suka yi huɗu ba. Wayannan manya-manyan maluma baƙi su suka hau mimbarinmu suka yi huɗubar Juma'a, suka isar muku da saƙonni masu yawa. Bayan nan hatta local government na jihar Adamawa, cikin local government 21, kusan local government 15 ko 16, an je an yi huɗubobi. Tsakanin sallar magariba zuwa sallar isha, maluma sun yi nasiha, sun karantar. Da safe an tara mata, an yi nasiha, an karantar. An sake dawowa nan headquarter ta jihar Adamawa, a wannan masallaci an yi taro na matasa don a yi saitin kwakwalwarsu, a raba su da shaye-shayen ƙwaya, a gwada musu su ne ƙashin bayan al'umma, su ne manyan gobe, kar su yi wasa da rayuwarsu, su ne wakilan musulunci da musulmai. Matasa, an yi haka? Kun karɓi wannan da'awa? To Allah ya muku albarka. An je Form 1 makarantar mata, inda aka haɗa ƙungiyar Form 1 da ƙungiyar Nisa'us Sunna da ƙungiyar Women in Da'awa da ƙungiyar